Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai kallo da sauraron mu, cikin yardar Allah, yau ma gashi mun yi tattaki mun zo wannan unguwa don mu ji yanda za mu tattauna da wannan bawan Allah. A akramakallahu, za mu so mu ji suna.
Sunana Yusuf Ahmad Gabari.
To a akramakallahu, ga wannan lokaci, lokaci ne wanda azumi ya kusato. Akramakallahu, akwai wani tsari da ɗan adam ya kamata ya ɗauka a cikin wannan kwanakin da ya rage azumi ya shigo, kamar kwana 13 zuwa nan gaba? Akwai wani abu da ya kamata ɗan adam ya ce ya hau layi don ya zamto cewa ya shiga cikin watan azumi a cikin nutsuwa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sayyidil khalqi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Lalle akwai tsari wanda mutum musulmi, wannan wata na Sha'abana ya zo ƙarshe, ana dab da shiga watan Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbai a lokaci makamancin wannan, yake ce da su: haƙiƙa wata mai girma yana gab da ya shigo muku. Wannan wata shine na Ramadana, wata ne na yin ibada, wata ne na yin kyauta, wata ne na yin rangwame ga juna, aiwa juna afuwa, wata ne da ake ‘yanta mutane musulmi ga burin wutar jahannama. Da dai makamanta waɗannan maganganu manzo Allah ya faɗa wa sahabbai. Ashe kenan kowane musulmi tun daga wannan lokaci ila yawmil qiyamati, in wannan wata ya zo ƙarshe za a shiga Ramadana, to ya yi ƙoƙari ya wanke zuciyarsa, ya fitar da duk wani abu mara kyau da zuciya take riƙewa, irin su ƙwafan wani, irin su hassada, irin su jin haushin wani. Ya nemi rangwame ga 'yan uwansa musulmi, kuma wanda ya wa laifi da ma wanda bai wa ba, ya tuba ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya shiga Ramadana da kyakkyawan niyya da yin ƙoƙarin ibada a cikinsa da kiyaye dukkan wasu haƙƙoƙi na azumi, musamman haƙƙoƙi na baki, ƙarya, cin haram, yi da wani annamimanci, ɗaukan zancen wannan a kai wannan don a haɗa faɗa. To duk a zubar da su a kowane lokaci, ballantana a wannan wata na Ramadana da muke dab da shiga. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa da yawa mai azumi ya yi azumin amma ba shi da wani rabo cikin azumin, sai dai ya rasa wato cin abinci, ya rasa shan abin sha, sai ƙishirwa da yunwa. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce? Saboda halshe. Ya zagi wannan, ya ci haram, ya yi da wannan, kaga sai ya tashi ya ƙarya, ya yi kaza, ya haɗa faɗa, ballantana zamanin yanzu da jita-jita na ƙarya yayi yawa. To saboda haka wajibi mutum ya wanke zuciyarsa tun a wannan wata na Sha'abana, kuma ya shiga Ramadana lafiya lau. Kuma in an shiga Ramadana a kiyaye gaɓɓai, a kiyaye kuma halshe. Allah ta'ala ya ba mu ikon aikatawa. Allah kuma ya shigar da mu Ramadana lafiya. Na'am.
To idan watan Ramadana ya shigo, akwai wasu addu'o'i da aka ware a cikin wannan lokacin da ya kamata ɗan adam ya dinga yi?
Eh, shi watan Ramadana wata ne na amsa dukkanin ibadu da ninninka ladan ibadu fiye da wasu watannin ba shi ba. Saboda haka kuma wata ne na amsa addu'a. Da yawa mutum in yi azumi ya kai lokacin buɗe baki, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi lokatai guda biyu waɗanda ba a juyar da addu'a. Na ɗaya, lokacin da mutum ya buɗe baki, maƙwarwar ruwa ta farko ko dabino ko wani abu na abin sha'awa, idan ya ci ya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah, to Allah ta'ala zai amsa masa. Haka na lokacin sahur, shi ma in an yi sahur aka yi addu'a, Allah yana amsa addu'o'i. Haka na tsawon rana tun daga ketowa alfijir har zuwa faɗuwar rana, Mai azumi in ya kame yana ta roƙon Allah, yana ta zikiri, to Allah yana karɓa saboda inkisari. Allah idan mutum ya karye ba ya zamana ba kowa a zuciyarsa sai Allah Tabaraka wa Ta'ala, to in ya roƙi Allah babu shakka Allah Tabaraka wa Ta'ala zai amsa masa. Gaba ɗayan lokutan azumi dai lokaci ne na amsa addu'a.
To wane kira za a yi ga masu hannu da shuni duba da za a shiga wannan wata don su ƙoƙarin tallafawa al'umma waɗanda ba su da shi?
To kira kamar guda biyu ne ga masu iko har ma da marasa iko. Musamman masu iko na musulmi a wannan wata, mu ji tsoron Allah mu da su, kada mutum ya yi tanadin da zai matsawa musulmi talaka a cikin watan Ramadana. Misali, a siye kayan masarufi, kayan amfani a ɓoye don ya ƙara tsada sai a watan Ramadana a zuba wa mutane kuɗi da yawa. Wannan in an yi haka, wato an cutar da bayin Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kuma mai kishin bayinsa ne, komai zai iya faruwa ga masu wannan hali. Kaga 'yan uwanmu abokan zamanmu a ƙasar nan, su idan irin waɗannan lokuta nasu ya zo, ai suna rage farashin kaya, wanda mu ma abin da ya kamata mu yi kenan. Saboda haka abu na biyu kuma a yawaita alheri. Falillahi alhamdu, wannan gari namu na Kano abin da ya sa ya samu albarka irin waɗannan ayyuka. Idan mun tuna shekaru can na baya, za mu ga sanda ma abubuwa ba su ci gaba ba, za a ga ana ajiye lokacin shan ruwa lungu lungu, titi titi, saƙo saƙo, ana ajiye kwatanniya da tarde a cika da ruwa. Wai an sa kwatanniya ne don yayi sanyi, a ɗan sa wani abu farau farau, har ma a sa ɗan lemo mai tsami don duk in an sha ruwa a taimakawa mutane. To yanzu Allah ya kawo zamani ga fiya wata, ga ruwan roba ga shi nan. To saboda haka duk abin da kake da shi iya gwargwadon ikonka, in ikonka na ruwa ne ka bayar, in ikonka na dabino ne ka bayar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa duk mutumin da ya ciyar da mai azumi abinci ya ƙosar da shi, to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba shi lada kamar na mai azumin ba tare da an tauyewa mai azumin ladansa ba. Haka na in ya shayar da shi, Allah zai ba shi lada kamar na mai azumin ba tare da wato mai azumin an tauye man ladansa ba. Kuma alhamdulillahi wannan gari namu na Kano idan wannan wata ya zo na Ramadana da ma ƙarshen Sha'abana, za a ga mawadatan wannan gari ƙwarai suna yin ƙoƙari wurin taimakawa bayin Allah da abinci. Wannan abu ne mai kyau, Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ba wa kowa ikon da zai shi ma ya taimaka daidai gwargwadonsa.
Da ƙarshe, wane kira za a yi da 'yan kasuwa musamman waɗanda suke ƙara kuɗi a wannan wata?
To shi ne kiran da na yi, shi ne dai na farko. Maganar da muka yi a farko, su daina ƙarawa mutane kuɗi saboda zuwan Ramadana, domin su sami wato addu'ar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce take karɓaɓɓiya da ya yi ga 'yan kasuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi ya ce rahimallahu ra'an samhan iza ba'a samhan iza ishtara. Allah ya ji ƙan mutum, ma'ana wanne wanda yake kasuwanci ina da sauƙi in zai sai da abunsa, baya tsalawa mutane tsada. Manzon Allah ya ce Allah ya ji ƙansa. Kuma yana da sauƙi in zai wato zai siyo shi kuma a gun wani, shi ma wanda zai siyo ɗin ba zai matsa mara ya wahal da shi ba. Sannan kuma ya ce rahimallahu ra'an samhan iza qada wa samhan iza iqtara. Allah ya ji ƙan mutum wanda yake da sauƙi idan zai nemi a biya shi bashi, kuma mai sauƙi in zai ba da bashin da shi ake bin sa yana bayarwa cikin sauƙi. Kaga wannan gaba ɗaya hadisi ai yana magana ne akan 'yan kasuwa. Saboda haka 'yan kasuwa mu ji tsoron Allah, mu sassautawa bayin Allah, kada a tsala musu kaya yadda talakawa za su sha wuyar siye, musamman a wannan wata mai albarka.
To da ƙarshe, wane irin mutum ne ya kamata a zamto cewa an ciyar masa da abinci da watan azumi?
Shi ne mabukata, wanda duk kasan kowa ya san a unguwarsa, a kusa da gidansa, a maƙotansa da maƙotan unguwarsa da magarin Kano, duk wani mai iko ya san su waye mabukata.
Saboda haka wanda yake da buƙata shi za a ciyar. Saboda haka shi ma wanda yake da buƙatar, in Allah ya hore mara abin da zai ci ya ciyar, shi ma sai ya ciyar. Yawwa.
To, muna godiya da wannan lokaci.
To madalla, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.